إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a yau 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, shi kuma ya daidai da 19 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021, a cikin wannan masallaci namu na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muna cikin tafsirin mu na Suratul Baqara. Jiya mun kwana kan ayata 162, za mu tashi kuma kan ayata 163 insha Allah ta'ala. Malam ki bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani jiya abin da muka karanta na haramcin ɓoye ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da tsinuwar da Allah ta'ala ke sawa a dalilin haka, da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ke so a bayyana na gaskiya wanda ya saukar na ayoyinsa da kuma shari'a. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe wancan bayani da nuna matsayin girmansa da jalalarsa da ɗaukakarsa, don ya nuna ma waɗannan da suke ɓoye gaskiya Suke kin bayyana abin da ya cancanta a jingina shi ga Allah subhanahu wataala, ya zama fushin Allah subhanahu wataala na biyuwa a kansu. Sai Allah ta'ala ce wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Wa ilahukum, abun bautarku, ilahun wahidun, shine Allah guda ɗaya ko kuma abun bauta ɗaya, la ilaha illa huwa, baya da abokin tarayya, ba wanda ake bautawa kowa tare da shi da Allah. Allah shi kaɗai ake bautawa, shine la ilaha illa huwa, babu abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ar-Rahmanu, wanda ya kasance mai rahama, Ar-Rahimu kuma wanda ya kasance mai jin kai ga bayansa a nan duniya da kuma lahira. Ubangi subhanahu wata'ala ya kore bauta ga kowa sai a kankin kansa. Shi yasa ya ce wa ilahukum, abun bautar ku, ilahun wahidu, shine Allah wanda ake nufi da bauta shi kadai. La ilaha illa huwal azizul la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allah shine wanda ake bauta shi kadai kuma ar-rahmanu ar-rahim. Sai kaga kamar a cikin ayar akwai maimaici na nuna haƙƙin Allah subhanahu wata'ala da bauta wacce cancanta gare shi. Na'am, akwai maimaici a cikin ayar, tunda in kace wa ilahukum ilahu wahid, abun bautar ku shine Allah ɗaya, daidai ki da kace la ilaha illa huwa, ba ka da abun bauta sai Allah subhanahu wataala. Kaga kamar Allah ya maimaita maka abin da ya gabatar ne a baya. To amma malamai suka ce me yasa Allah ta'ala ya maimaita wannan cancantar bautarsa a waje ɗaya? Sai suka ce farin Allah ta'ala wa ilahukum ilahun wahid, a nan kamar ma'anar ba za ta gama fito maka fili gaba ɗaya ba na miƙa cancantar bauta ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai ba. Saboda idan ka ce ilahukum ilahun wahid, duk wanda yake bautar abin da ke bauta yana ganin wannan abin da ke bauta shi kaɗai ke da haƙƙin a bauta masa. Kai ma abin da kake bautawa kana ganin cancantar abin da kake bautawa, ko kana ganin dacewarsa. Wancan ma in ya bauta ma wani abu yana ganin wancan da ya bauta ma shine kadai abin da ya kamata a bautawa. Sai ya zama duka kuna iya tarayya a cikin lafazin wa ilahukum ilahun wahid. Shi abin da ke bautawa yana ganin abin bautarsa ne, kai ma abin da kake bautawa kana ganin shine abin bauta. To amma sai Allah subhanahu wataala ya yi kan hanzari ga kowa dan ya nuna duk wanda yake bauta ma wani koma bayan Allah subhanahu wataala, to wannan bautar tasa ba tacciya ce, ba daidai bace. Shi yasa Allah ta'ala ce la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Kaga babu wani mai bauta da zai iya sanya abin da yake bautawa a cikin wannan aya ta ƙarshe ko kuma wannan gaba ta ƙarshe, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Duk wanda ya ji wannan ya san Allah subhanahu wataala kadai ake nufi da wannan. Mun fahimta? To in kace wa ilahukum ilahun wahid, abin da kuke bauta ma guda ɗaya ne, sai ya zama da kai da shi dukan ku gaba ɗaya kamar abu ɗaya kuke yi ba. Kamar yadda Bahaushe ke cewa karin magana sama mummuna, wai dodo shi abin da ake matsabi shine wa dodo. To sai ya zama in aka ce kai kana bauta ma shanu, wannan na bauta ma rana, wannan na bauta ma shehunsa, wannan na bauta ma kaza, kai kana bauta ma Allah, sai su ce gaba ɗaya abin da kuke bauta ma duka Allah ne. Kun fahimta? To sai Allah ta'ala yanke wannan hanzarin, sai ya kore cancantar bauta ga kowa, sai ce la ilaha illa huwa ar-rahmanir rahim. Wa ke da wannan suna in ba Allah subhanahu wataala ba? Da ka duk wanda ka bauta bai cancanta ka bauta masa. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa in ka zo fassara da Hausa, kar ka ce la ilaha illallah, ka fassara ta cewa ba abin bauta sai Allah. Ba haka muke yi ba a kawaidi shekaru da yawa ko? La ilaha illallah, ba abin bauta sai wa? Sai Allah. Sai suka ce wannan fassarar tana da matsala, domin bata ba da haƙiƙanin ma'anar abin da ake so ka bayar ba. In ka ce ba abin bauta sai Allah, shi wanda yake bauta ma gunki a matsayin mai ke gare shi? Allah yake gare shi. Wanda yake bauta ma wani ƙato a matsayin mai ke wajensa? Allah. Kai da kake bauta mahalicinka matsayin mai ke wajenka? Allah. Sai ya zama kenan da kai da shi duk ma'ana kuɗe kuke bayarwa. To sai dai ka ce me? Babu an bauta da gaskiya da cancanta sai wa? Sai Allah.
Domin duk wanda ka bauta ma ba Allah ba, to ba gaskiya ba ne. Duk wanda ka bauta ma wanda ba Allah ba ne, bai cancanci a bauta masa. Saboda me? Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Duk wanda ba Allah ba, ba mai halitta ba ne, to in ka bauta ma kai aikin banza, kai shirka, baka da makoma sai azabar Allah subhanahu wataala. Kun gane yanzu? Da haka bauta da cancantarta tana kasancewa ne ga wa? Ilahun wahid, wanda ake nufi da bauta, wanda ake neman arziki a wajensa, wanda yake da kaddara, yake da juya al'amura a hannunsa suke. Biyadihi al'amru lahu maqalibus samawati wal ard. Allah shike juya sammai da kasai, kashewa, rayawa, duk a hannuwa yake? A hannun Allah yake. Ta da imani da wannan. Karka imani yan Shi'a a shekara ta 311 sun zo suka dinga kashe mutane a Ka'aba, suka dinga kashe mutane. Shugabansu ya hau ƙofar Ka'aba yana cewa, ya Allah, kana rayawa ni kuma ina kashewa, kana rayawa ina kashewa, din da kai kaɗai ne. Ɗan Shi'a Qaramita, wanda a wannan shekaran ba ko aikin hajjin ba a yi ba. To wannan kafirci ne zallarsa, kaga cewa ko ne cancanta ka bauta ba Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamai suka ce a cikin wannan aya akwai annafyu wal ithbat, kore cancantar bauta ga kowa, sai kuma ka zo ka tabbatar da ita ga Allah subhanahu wataala. In ka ce la ilaha, ka kore bauta ko kuma ka kore ba? Babu wanda ake bautawa. Sai ka zo ka ce me? Illa huwa, sai shi. Shiwa Allah. Me yasa aka ce damir a nan aka kawo huwa? Saboda an riga an gabatar da sunan Allah din. La wa ilahukum ilahun wahid. Shi Allah shine kada ake bautawa. To shi yasa aka zo aka kawo damiri aqrabul mazkur, illa huwa, sai shi. To ko baya daga cikin zikiri ka dinga zikiri da huwa huwa hu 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 la ilaha hu hu hu, kamar yadda yan bid'a ke yi, huwa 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 hu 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 hu, kana haushi kamar kare, yayi magana kace zikiri kake. A huwa damiri ne, damiri kuma baya zama suna sai idan an sami ambatan sunan kusa da wannan damirin. Kun fahimta? Domin damiri baya bayyana maka mai ake nufi idan ba yana kusa da abun ambato ba. Yanzu wa muke magana kansa? Allah. Ko? To sai mu zo da damirul munfasil, sai mu zo mu fara cewa gwamna ya gina makarantu, gwamna ya raba abinci a makarantu, gwamna ya biya kuɗin makaranta. Shine ya yi halitta, shine yake azurtawa, shi ke rayawa, shi ke kashewa. Me zamiri cikin wannan jumla ta ƙarshe? Shine. Shine da larabci a matsayin me? Huwa. To yanzu tunda aka kira Allah a matsayin wanda muke ce shi ake bautawa, sai muka koma muna ba da labarin gwamna, muka koma muna cewa shi ke azurtawa, shi ke rayawa, wa kake tsammani yake magana ne?
Yanzu an maida aikin ga gwamna.
An maida sunan gawa gwamna. Wanda kuma me ya kawo wannan matsalar? Faɗin damiri a kusa da wani suna wanda an raba damirin asali da sunansa. Kun fahimta? To da haka baya halatta kai zikiri ne huwa huwa huwa, saboda damiri kake magana, baka faɗi waye kake magana. Kamar ka zo a baka wuridi ne, ka je kana ya latif ya latif ya latif 777, ce da ka gama biyan buƙata zo da ka ce ya latif, sai Allah ce na'am. Ya latif sai ce me kake buƙata? Ya latif me kake buƙata? Kiransa kake baka roƙe shi ba. Kun gane? Kiransa kai baka roƙe shi ba. Da wasa kake da sunansa ne. An baka wuri da ya latif, ka je za ka samu ladabi. A wannan rena maka hankali akai. Ya latifu in ya ce maka na'am, sai ka faɗi bukatarka. Ya Ghaffar, ya Ghaffar, Allah ce ni ne Ghaffar, ighfir li dhanbi wa khati'ati. Allah gafarta min zunubi na da kurakurai na. To sai Allah ya fi maka. To baka da wanda ake bautawa sai waye? Sai Allah. Haka malamai suka ce baya halatta ka ce la ilaha kai shiru, ka zo da nafiyu babu isbati, to matsala ne.
Ka ce la ilaha, ba a bauta kowa, ka yi shiru, wannan shi ma ba musulunci ba ne. Sai ka ce me? Illallah. Sai ka faɗi illallah saboda ka tabbatar da wa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da haƙƙi. Shi yasa Imamu Shibli yake cewa shi baya ganin ma cancantar ka zo ka raba tsakanin wannan sunayen, saboda kar ka ce la ilaha kafin ka ce illallah ka mutu. Yace baya ganin cancanta haka, saboda ka kore bauta baka tabbatar da ta ba, ka mutu a matsayin mai kenan kafiri. Kun gane? Sai da kai sauri la ilaha illallah, ka kai annafi wal isbat ma'an. Tunda la ilaha illallah kai nafi al ibada wa istihqaquha illa liman illallah. Suka ce me yasa ake gudun wannan? Karka irin mutuwar Fir'auna, ya ce la ilaha ill, sai aka kashe shi, aka kumbula mai ruwa, ce al'ana wa qad asaita min qabl, sai yanzu zaka ce zaka musulunta bayan mabarnaci ne kai da kaga sai ba bashe mai ba, bai tabbata da abin da banu Isra'ila suka yi imani shi. To da haka in zaka zo maganar la ilaha illallah sai ka cika ta, kar ka yi rabi ka tsaya ka huta, sai a yi tsammanin kai ka kore bauta ga kowa da cancantar ta har ga Allah subhanahu wataala ɗin kenan. To ba daidai ba ne ka raba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Allah shine arrahman kuma shine arrahim, tabbataccen suna ne na waye? Na Allah. Wannan raddi ne kuma ga masu kore ma Allah subhanahu wataala sunaye, su ce wa za mu roƙa, an ce ku roƙi Allah ko ku roƙi ar-Rahman, sai ce mu ba mu san Rahman ba, ar-Rahman al-yamama ake magana kowai. Sai Allah ta'ala ce qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ko ku ce Allah ko ku ce ar-Rahman, duk sunayen Allah ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye da yawa mafiya kyau, ku roƙe shi da su. To dukan sunayen Allah subhanahu wataala kuma suna ɗauke da sifarsa da kuma lawazin ɗinsu. In ka ce ar-Rahman, la ilaha illa huwa ar-Rahman, waye ar-Rahman? Sunan Allah ne, suna ne na Allah subhanahu wataala. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman. To me Rahman din? Wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmar Allah subhanahu wataala sifarsa ce kuma ta game dukkanin abin da yake ɗauke da shi. To mustalzim din sunan shine Allah ya cancance ya rahama, kuma in ka zo zaka same shi mai Rahman ne. Sannan kuma ar-rahimun, ar-rahimun, Allah mai rahama ne ga bayansa a nan duniya da kuma lahira. Allah kuma mai rahmaniyarsa da rahim tana tabbata ga muminai a nan duniya da kuma mai lahirarsa. Amma rahmaniyarsa ta nan duniya har kafiri na shiga cikinta. Ba da abinci, ba da arziki, ba da ruwan sha, damar cin abinci, damar shaƙan numfashi, duka wannan rahamar Allah subhanahu wata'ala ce. Bambancewa tsakanin abu mai daɗi da marar daɗi, ɗanɗano mai kyau da ɗanɗano mara kyau, ƙamshi da wari, ha so da ƙi, duk wannan rahamar Allah subhanahu wata'ala ce. Tausayi, kana iya samun kafiri mai tausayi, kafiri ka gan shi mai tausayi, ka ga musulmi kuma bai ji tausayin ka. Yau in ka kalli gidadancin mutanen duk NGO da suke kawo kuɗi ake bulbulo miliyon daloli, sai kafirai ne. Wani kafiri ya zo ya zai mutu yana da dala biliyan 100 kaza, ya ce to tun da yanzu zai mutu a raba kuɗinsa kashi uku, karansa a basa kaso ɗaya, masu fama da kwalara da yoyin fitsari a kai su Afirka, su ne talakawa matsiyata, kaso ɗaya kuma a raba sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Sai ka ga WHO, ka ga Red Cross, ka ga wane ne sun zo suna ta ba da magani kyauta, suna ba da waye kyauta. Mu ina namu masu arzikin? Ina namu masu arzikin? Ko ba mu da kuɗin ne? Muna da su, amma ba mu da dogon tausayi, babu dogon tausayi. Yanzu za ka iya samun mutumin da yana da arzikin da zai yi asibiti a unguwarsu, amma bai yi ba. Asibiti wannan da za ka yi, Primary health care sha ka tafi. Yana da kyau ko gida ne ka saya a unguwar, ka sai gida mai ɗan yalwa, ka samo likitoci, ku zo ku da ku ba da za ku gudunmuwa, ni ga gudunmuwa ta na bayar, zan dinga sayan magani duk wata na 100,000 ina sawa a ciki. Wallahi bai gagari wani ba, dan a banza zai iya kashe 100,000 a rana. Amma a wata ka so maganin malaria, ƙarin ruwa, ƙarin jini, paracetamol, wane ne wane ne, duk maganin da baya da dogon tsada sawo shi ka aje shi a cikin wani. Ina wanda suka yi nurse, ina wanda suka yi school of health technology, ina wanda suka yi kaza, ku zo ku dinga allura, kuna ba mutane ruwa, kuna kwantar da mutane, in ya gagare ku akai doguwar asibiti. Zai rage talauci ko zai rage ba? Zai rage wahala ko ba zai rage ba jama'a? Wani lokaci motsawa ne ba mai. Da za ka gaya ma wani sai ka ga yayi. A unguwa ka ɗauki maraya ka biya mai school of nursing ya gama, ko ka biya mai health technology ya gama, ko ka kai shi ina ya je karatu mai kyau. Kai zo ka zauna, in ka taso aiki kai ma zo ka ba da gudunmuwa. Ni na iyayi na gina ka cikin yadda Allah subhanahu wataala, na yi abin da ya kamata in ga asibiti a zuwa kwantar da mutane, mai doguwar naƙuda ta zo a yi mata tiyata ta haihu lafiya lau. Sai ka ga mace saboda rashin naira 500 wallahi sai ta mutu a wajen naƙuda. 500 a asibiti sai mace ta mutu. Su ma'aikatan lafiyarmu wasu daga cikinsu kamar Allah ya zare musu imani da tausayi a cikin zukatansu, kamar ba musulmi suke ba. Kana galabaita saboda baka da kuɗin kati ma da zaka je ka yanku, sai su ƙyale ka mutu. Rayuwarka ce mai muhimmanci ko katin 200 ne mai muhimmanci? Je asibiti ka gani, an iya ɗauko gawa ga cikin abin da ke cikin ciki ya mutu saboda mai kati ba ta yanko kati, tana fama da kanta da wannan bala'in za ta ji na tashi da ƙyar zama da dubara da birgimar take a tsakiyar asibiti ko zuwa saukati. Wanda ni ba na ganin akwai insaniya cikin wannan tunanin, babu tausayi a cikin wannan abu. Ban sani ba ko a makaranta ba a koya musu tausayi, ba a koya musu sanin haƙƙin ɗan adam. Kaga mutum ba damu su ba ne ka mutu sai me mun ga dubunka su mutu. Ba sani ba ko ba a koya musu na mu a boko a babinmu na agriculture, in za ka zo kai ba ƙauye manomi ba ƙauye bayanin sabon iri da sabon taki da sabon magani, mu sai an koya mana karkaje da shiga irin wannan, kar ka sa coat a boko. Muna da course mai suna rural sociology, yadda za ka yi mu'amala da mutanen karkara, ba a cewa 'yan ƙauye ko karkara, ka sa kaya irin nasu, in ka je kai ma ka share ruwan kunya ka zukunna ka sha, in yana noma dankali ballo dankali ka zauna sai ka gama ci, in rake ce kariya ka sha, in gyaɗa ce ɓare ka ci, ka yi zaman da ballo ka zauna kuna ta hira da shi, ya damuna ya kaza, sai ka yi gaya da kai ya san kai shi ne, kai ma kai shi ne, kun zama ɗaya, sai ka fara mai bayani dalla-dalla sai ya gane. Amma kana zuwa kai malamin gona ne ka tsaya, to kai malamin wahalar banza kake sha, taku kake yi kana yin shuka ba daidai ba, maimakon ka dinga yi 20 cm ko 25 cm by 75 za ka samu buka, sai tsana kallon ka, to kai kuma daga ina dan noman takarda. Duk ci gaban da za ka gaya mai ba zai da ba. Ka gaya mai a hekta ɗaya ana iya samun buhu 50, in ka yi kai na ga gaba ɗaya ba ka samun buhu 20. Nan in ka bi abin da zan gaya maka, taku ɗaya daga wannan shuka zuwa wannan shuka santimita 25, in ka ƙirga za ka samu stand dubu kaza a cikin wannan gona taka, da ka gama za ka samu buhu 50. In ka samu buhu 50 yanzu kana daidai da wanda ya samu 750,000. In ka yi hekta 100 kana da miliyan 75 ke. Sai ta kallon kana ganin ga wani ɗan iska kawai ya zo na mai turancin banza da mai cin kuɗin gwamnati, ka zo ka dinga mai surutu. A'a, ka samu gona kai ma hekta ɗaya kusa da shi, in za ka nuna masu sai ka zo ka yi shuka irin yadda ya kamata a yi da wannan irin, ka zo ka sa taki ka gwada musu suna kallo kowa ya ga taka ɗan ƙaramin waje, sai a zo a ga kayi bumper harvest, ka samu buhu 50 a waje guda ɗaya. Duk masara buhu ɗaya 19,000, 19,000 su 50, 900,000 da wani abu. Shi ko gashin ya farfake daji amma bai samu, saboda in yayi shuka nan sai ya sake zagewa daidai karfinsa ya sake shuka, duk wannan space ya bari a banza.
Kakka mai magana, fara yi. In ya gani ya ce, to kai aka yi ce, to kaga a nan ilimi ne amfani da shi, na yi amfani da tsari iri kaza tsakanin shuka da shuka, ƙwaya ɗaiɗai na shuka, na yi kaza, na zo sa taki na birne shi, kai kuma watsar da taki kai, ruwa ya ɗiba ya kai daji, ya tafi gonar wani, iska ya zo ya watsar da shi. In ya fara gane cewa kai shuka taki kake, ka san akwai masu zubar da taki, akwai masu zuba taki, to zai yake da kai yanzu. Amma ya ga ka zo gona, ka yi wanka, ka sa turare, ka zo ka sa hannu, ma'aikata na ta aiki, kana tsaye kana kai ba haka ake ba, ta kamun nan hinan hinan, ga wani ɗan noman takarda ce. To ko a agriculture haka aka ce a biyo da ba ƙauye ɗan karkara, to balle a asibiti za a koya maka sanin haƙƙin ɗan adam, a ce ma ga yadda ya kamata ka in mutum ya zo kwantar mai da hankalinsa. Amma a Najeriya ne kaɗai za gare na hankali. In talaka ya zo asibiti, likita ya kama mai faɗa, ba za ku zo asibiti ba sai cuta ta cinye ku, kun kasa amfanuwa da komai, sa'an nan za ku zo kun je kun yi gargajiya. To sai ka koma gidan uban da ka fito, yana a yi haƙuri likita, to yanzu ya zan maka. Ana mai tsawa, ana mai faɗa saboda bai da komai. A rubuta mai maganin 17,000, je ka je ka sai. Tun daga jin sunan kuɗin maganin ƙarin cuta ta zo, saboda ba shi da ba shi da mai ba shi. Za a rubuta mai maganin da ma ba wani ba ma amfani zai da shi. A koma ce mai ka dinga neman kunun acca kana sha, tuwon alkama kana shan maltina kullum da safe da rana da daddare, ka dinga cin kwai biyu, ka dinga an haɗa shi da bala'in da shi bai ma san ta inda zai ba. In mai kuɗi kuma ya zo ana Alhaji kwana biyu ba motsa jiki kenan, ce wallahi ka san jikin ne Alhaji, ya kamata a rage shan madara, Alhaji ya kamata a daina cin kwai, Alhaji a dinga samun zogala. Shi ba talakan can fa zogala fa yake ci, yanzu mai kuɗin aka mai kan zogala, shi kuma abinci mai kuɗi mai talaka a kansa. Ana balance diet. Kaga mai kuɗi ba zai ci komai ba, sai dai a dinga bashi mai zogale na ci, ba gishiri ba magi a kai. Sai Alhaji karkaci abinci da ƙarfe 5 ta yi. Kaga mutum kiri-kiri yana son ci abincin hana ci. Shi ko talaka ce ka dinga ci da kyau, ka je ka dawo bayan sati 3. Shi kuma mai kuɗi ya ce mai kyau da safe ka ɗan sami minti 30 kana zagayawa. Shi yanzu wai kuɗi ne suka yi yawa, ana so ya rage. To ni ban san wani irin karatu ba ne. In kai talaka je babu wani manner of approach illa man rahimallah, ba wani zai kula ka. Kaga talakawa sun yi layi. Shi yasa wata bafulata na da ta je asibiti aka ce da ita da yayin duk ba lafiya, a samu wani abu mai dan maiko maiko a dan dinga ci. Ta ce to likita aka samu kamar boro da yayi, aka ce mai maiko, aka ce mai to kamar fanke fa. Na ce mai maiko fanke ma mai maiko.
Kwarai da gaske.
An ce da je ta gina jiki tana magana fanke. Inda banda ba kula ta ni ba kawai malam fanke gina jiki yake ne. Wallahu almusta'an. Allah sauƙi.
Ko nurse tamare mai naƙuda.
Eh?
Nurse tamare mai naƙuda.
Ko kuma marin su suke ko?
Wallahi nurse tamare mai naƙuda wai ta cika kuwa.
To ba dole ta kuwa ba, haihuwa ta zo yi. A dinga kula ana gaya musu kalma mai kyau. Mara lafiya in ya zo, kai likita kai mai iya haƙuri ne da lalurarsa, kai mai iya haƙuri ne da duk halin da ya zo da shi, ka gaya mai kalamai masu kyau, ka kawantar mai da hankali, ce insha Allah ta'ala za ka warke. Ai ana warkewa wannan ciwo. Amma kana zuwa sai a ce to kai ka koma gida kawai ka jira lokaci. Wallahi malam, kawai ka koma gida ka jira lokaci. Shi kenan kai kawai da ka zo ka fara barin wasiya. Ito kaga an ce dai ba tashi zan yi ba. Kaga mutum ya kanjame, ya lalace, ya bushe, yana ma tsoron ya sai da gonarsa saboda ya san ma in ya cinye gonar ma a banza za a cinye ta. To duka wannan ba daidai ba ne. Ya zama da tausayi ma rahama. Ba kafare kaɗai za mu bari da wannan tausayin ba. Kun fahimta? Mu ma ya zama mara tausayi. Kana da kuɗi ka ware a cikin dukiyarka cewa kaza a dinga taimaka musulmai, kaza marayu, kaza a taimaka ma kaza, kaza kuma a taimaka ma kaza. Sai kaga Allah ya sanya albarka cikin dukiyarka. To rahamaniyar Ubangiji yana so har mu ma mu kasance da ita. Allah ka ba mu zuciyar rahama. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Sai Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati, Wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi laayatin liqaumin ya'qiluna. Allah subhanahu wataala bayan yayi magana cancantar bauta a gare shi da ba wanda za a ba mu wannan haƙƙi sai Allah subhanahu wataala shi kadai, sai Ubangiji subhanahu wataala dawo da gaya muna me yasa ya ce a bauta mai, saboda mallakar ikon bauta din da yake da shi. Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati, lallai a cikin halittun sammai, wal ardi da kuma kasai, duk da cewa ya zo da mufradi wal ardi ba wal aradina ba, amma sama'u sai ta zo da me jam'i, inna fi khalqis samawati wal ardi, duka su ma dai jam'i ne saboda akafin da aka yi na wawun na ardi akan as-samawati. Kun fahimta? Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittun sammai da kasai, wa ikhtilafil layli da kuma saban yawar da ake samu tsakanin dare wan nahari da yini, wal fulki allati tajri fil bahri da kuma manya-manyan jiragen ruwa da suke gudana akan ruwa a cikin teku, bima yanfa'un nasa, da abin da ke amfanar da mutane a cikin abin da suka ɗauko da kuma abin da ke cikin wannan teku ɗin. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ta'ala saukar daga sama na ruwa, fa ahya bil arda ba'da mautiha, ya raye ƙasa bayan ta mutu. Sa'annan kuma wa batha fiha min kulli dabba, da abin da ya fito da su kuma na dabbobi ƙwayaƙwansu da ya ƙyanƙyashe da suke cikin ƙasa. Sa'annan kuma tasrifin riyah, da tafiyar da iska da Allah subhanahu wata'ala yake yi, wasahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard, da gajimare wanda aka sauƙaƙe tafiyarsa tsakanin sammai da ƙasai. Allah ta'ala ce duka waɗannan ni'imomi da ayoyi la ayatin liqaumin yaqiluna, akwai ayoyi amma ga mutane masu tunani da hankali. Wannan halittu da muke gani gaba ɗaya da Allah subhanahu wata'ala lissafa su, suna gwada maka azamar Allah da girman Allah subhanahu wata'ala da ikon halitta da buwaya da Allah ta'ala shi kaɗai ke da shi, banda shi babu wanda ke da wannan. Inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittun sammai, sama guda bakwai da muke ita, kowace sama daga wannan sama zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500 ne, daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500 ne, haka daga ta biyu zuwa ta uku, daga ta uku zuwa ta huɗu, daga ta huɗu zuwa ta biyar, daga ta biyar zuwa ta shida, daga ta shida zuwa ta bakwai, duk wannan tafiyar shekaru 500 ne a tsakaninsu. Kowace sama launinta da abin da ke cikinta na halittu yana da bambanci da saman take samanta. Kun fahimta? Sannan kowace da muke gani tana ɗauke da halittu da Allah subhanahu wata'ala za su iya rayuwa a wannan wajen, wanda wani ba zai rayu a wancan wajen. Haka ƙasa da muke da ita guda bakwai, yanda wannan ƙasar take ba haka ta ƙasar take ba, ba haka waccan take ba, ba haka waccan ta ƙasar take ba, har guda nawa? Ita ma har guda bakwai, aradina sufula. To Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan sammai din, a cikinsu akwai ayoyi amma ga waɗanda suka kasance suna da hankali. Allah ya halicci wannan sammai din, ya tsaye da su pendant a sama, ba su da wani ginshiki da ya riƙe su a nan. Haka daga can sama kuma babu wata kugiyar ta riƙe su. Allahu allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah shine ne daga sammai, duk nauyin da kuke gani sama tana da shi. Yanzu wannan wayar ba za ka iya sakinta a haka ba tare ta faɗi ba, sa'an nan ka sake ɗagawa faɗuwa za ta sake yi. To ba za ta taɓa tsayawa a haka ba, saboda me? Saboda ba ta saba ta tsarin Allah ta'ala tsere ta a haka. Da nauyin wannan wayar da nauyin sama'i wanne ne nauyi? Amma Allah ta'ala tsaye da samar, babu wani ginshiki, babu kuma wani gajimai, babu kuma wani kugiya da rikita. Wannan ɗakin na wannan masallaci bai tsaya ba sai da me? Waɗannan filoli da suke tsakiyar masallaci, sannan kuma da katangar da zagaye shi, ƙarafuna, rodi babba da ƙarami, duka su ne a zagaye. Wanda ke nuna maka Da yanzu a cikin rana muke, da yanzu kowa ya gaji. Amma saboda ga inuwa, wannan inuwar kuma ta tsaya haka ba sai da wannan ginshikin. To ka kalli yadda aka dinga ƙoƙari wajen a kira kafinta, a kawo rodi mai ƙarfi, a yi basket, a yi foundation, duk saboda me? Wannan sama ta tsaya. In ta tsaya ba shi kenan ba? To ta tsaya ba shi kenan ta tsaya ba? To baka tunanin kuma girman sama'u da Allah ta'ala ya tsaye da ita, babu wani ginshiki, babu kuma wani abin da yake riƙe da ta a sama. Babu hikimar Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan. Ana tafiye-tafiye daga Najeriya zuwa China, daga China zuwa Saudiya, daga Saudiya zuwa India, daga India zuwa ga Eskimo, daga Eskimo zuwa Ireland. Tafiye-tafiye ake yi, sai a iya yin tafiyar kwana 3 ana tafiya a sama. Tashi daga Najeriya zuwa Malaysia, awa nawa za ka yi? Domin jirgi yana tafiyar awar awa 16 a sama. A kwana ana yi. In ya je wata station ya tsaya sake zuƙan mai ya ƙara gaba. Baka taɓa jin an ce ga wani jirgi ya tashi sama ya je ya yi karo da wata fila ta sama'u sun yi karo bata. Ko ka taɓa ji ko labarin BBC? Labari irin na BBC ka taɓa ji? Ko labarin wani rediyo na ƙanzon kurege ko jaridar ƙarya, baka taɓa jin an ce wani ya yi karo da filar sama. Ko kuma a ce sarƙoƙin da suka riƙe saman sun yi tsatsa sun tsinke saman ta ruguzo, ko ya taɓa ganin wani? To akwai ayar Allah subhanahu wataala wajen riƙe sama da yayi, wanda kana ganin yan tsakaninmu da ita tafiya ce mai tsawo. Kana ƙara gaba akwai sama ta ɗaya, sama ta biyu, in ka je akwai rana a sama ta huɗu. Wannan ranar da kake gani, saboda nisanta yasa kake mata kallon kamar ƙwallon bal. Kana kallon jirgi a sama sai gashi kamar tafin yatsa hannunka, ɗan firit a sama yana yawo. Da za ka je gaban jirgi ka gan shi wani zungurere tafkeke titibiri, ka ga mutum 500 a ƙasa ce maka duk cikin jirgin da za su shiga. An ce wani bafulatani da ya zo ga jirgi ya ce kai wani ba da ni ba, yanzu wannan shi zai tashi sama ka ci ƙwarai kuwa ce wallahi ya tashi ma faɗuwa zai ya ɗauki sanda dinga gudu a cikin iyafa shi ba zai hau. To wannan Allah na nuna maka kenan in ka ga abu da girma a ƙasa yayin da ya ƙara sama ƙara ƙanƙancewa yake yi, amma kuma ba girma yake da shi a sama. Haka daga sama in za ka hango ƙasa sai ga 'yan gidaje 'yan fit-fit hakan nan, amma da kaso ko ƙasa sai ga wani irin imara ƙatuwa menshi babban gida a gabanka. To duk lokacin da kake nesa da abu, lokacin da kake ƙara ganin mai ƙanƙantarsa, kana ƙara kusanci da shi, kana ƙara ganin mai girmansa. To kana zaune sai ka dinga gani kamar da iya inda idanun kake hangowa yanzu shine ƙarshen sama. To sai ka dinga tafiya, ka dinga tafiya, kaga cewa daji ne ba a mai ƙaure sai mahaukacin kafinta. To Allah ta'ala ya bari yalwar sama'u don ta zama gagara badau ga dukkanin al'ummar da suke rayuwa a duniya. Haka nan wal ard, ƙasa guda bakwai, kai iya toron da za ka yi, kai iya toron da za ka yi, ba za ka kai ma ƙarshen wannan ƙasar. Duk mashin ɗin da za ka yi amfani da su, ga an ce an tona rami, an yi kusan mita sama da 100,000 a ƙasa saboda ɗebo mai. Yana nan za ku ci gaba ɗiba kuma ba rugujewa za ta yi. Kuna yin ƙasa, basement rock suna ƙara nuna muku halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Da za ka zo ka ga profile, horizon, soil layer yadda suke kwanci a ƙasa, za a ƙara ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tona rami yanzu kamar tsawon mita 2, ka tsaya kalli shi yayin da rana ta yi nan gefen, sai ka sa wannan layer ɗin gabanka, ka ga yadda Allah ta'ala kwantar da ƙasa a shimfiɗe. Wannan sai za mu yi babban project a daji muke yin wannan abu. Ka yi mita 2 tsawo, mita 2 faɗi, mita 1 inda za ka iya shiga, sai ka tsaya ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala kwantar da ƙasarsa. Ka ga nan yashi, nan ka ga turɓaya ce, nan kuma kana ƙara gaba ka ga gurji-gurji, kana gani ga sunan Allah ta'ala kwantar da su.
To haka za ka tafi har ka je zuwa ga ina? Duwatsu, har ka koma zuwa ga ruwa a ƙasa. Haka Allah ta'ala dinga halittarsa. Yana da kyau ka je kai tunani akai. Wannan ƙasa da kake ganinta, yayin da ka zo ka wuce mita 50, to shi mai shuka an fita daga layinsa. Ana tafiya, ana tafiya, za a da kuma labarin wa mai tonon ruwa. Ana ƙara gaba an wuce mai labarin mai tonon bohol, sai mai tonon ma'adanai a cikin ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala sa wannan arzikin ku yana ƙasa. Kaga wani ya ɗebo miliyan kuɗi a ƙasa, ya samu maƙudan kuɗi wanda kai ba za ka ma tsammanin zai iya samun wannan kuɗin. Da ya samu wani ƙaton dutse mai kama da kan mutum, sai a ce maka ya zama multibillionaire, ya samu mai arziki duka a ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala bar wannan. Sannan kuma ikhtilafil laili wan nahari, dare da rana suna fita daga cikin junansu. Baka tunanin akwai hikimar Allah subhanahu wa ta'ala? Ga rana ta fito yanzu tana da haskenta, an jima kuma sai ga dare yayi. Wata yana karɓar cajinsa ne daga ina? Daga rana. Kamar yadda kake kunna wutar lantarki, sai ka miƙa rechargeable ka ce ta tsotsi wuta, in aka ɗauke wuta ka kunna. Haka za ka dinga ganin haske da ƙarfinsa yana diminishing, yana diminishing, yana komawa baya, har a zo a zama babu wannan hasken gaba ɗaya, ya ƙare, energy ya ƙare, caji ya tafi. Haka Allah ta'ala sanya wannan sammai da ƙasai da abin nan, dare da rana. Rana tana ba ma dare caji, da ka lokacin da dare yake juyawa rana ke tafiya, shi kuma dare na juyowa, yana juyowa, sai haske dinga fitowa daga gare shi. Daga ina ya samu hasken? Daga rana ya samu. Wata ya samu haske daga ina? Daga rana. Allah na tafiyar da su ne saboda zama aya gare ku. Toran da Allah ta'ala ga dama sai ya riƙe hasken, in ya riƙe hasken kuma shi ke. Sannan waqtilafil layli wan nahari, wasu malamai suka ce sabawa da ake samu tsakanin muddar tsawon dare da rana, wani lokaci ga dare ya fi tsawo, wani lokaci kuma game yini ya fi tsawo. Ko akwai lokacin da za ga ana yin labarun BBC da America, kana masallaci kana sallah asuba. Wani lokaci kuma sai ka fito yanzu masallacin ka huta har ka ɗan gincira can, sai ka ɗauko rediyo ka fara jin Voice of America, in ka gama ka koma BBC, duk rana ta fito. Wani lokaci daga har 7 ba a yi sallan magariba ba, yanzu ba kafin 7 a yi sallan magariba. To ya daga cikin waqtilafin laili wan nahari. An fahimta? Dare ya zama ya fi yini tsawo, ko kuma yini ya zama ya fi mai dare tsawo, shi ma yana daga cikin fasar waqtilafin laili wan nahari. Wal fulki allati tajri fil bahri, da manya-manyan jiragen ruwa wanda suke gudana a cikin teku. In ka ɗauki tsakuwa ka jefa cikin teku, ba ta da nauyi amma nutsewa za ta. Haka ne? Amma sai ga jirgin ruwa ya ɗauko kwantena 50,000 amma bai nutse ba. Bai kamata kai tunani akan wannan ba. Tsakuwa ta nutse, jirgin ruwa da za a yi wata 6 ana mai lodi, wata 6 ana saukewa, kuma zai dinga gudana kan ruwan mai nutse. In ka ɗauko jariri ka jefa a ruwa sai ya nutse, kana ɗauko titiɓiri ƙato masomin gardi shi ma da ya shiga sai ya nutse. Amma wal fulkin lati tajri fil bahri, ga jirgin ruwa ƙatoto a kan ruwa ya tafiya kuma bai nutse. Babu aya cikin wannan? Bai kamata kai tunani akan wannan ba? To jirgin ruwa Allah ya fara umurtar annabi Nuhu alayhi salatu wasalam da shi ya fara jin jirgin ruwa. Wasna'il fulka bi a'yunina, kai jirgin ruwa. Shi ya fara jirgin ruwa a duniya. Sannan yaƙi a cikin ma jirgin ruwa musulmai ne suka fara yin shi. Musulmi su suka fara yin yaƙi akan jirgi. A daular Umawiyya, Banu Umayya su suka fara yin yaƙi akan jirgin ruwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da bishara a hadisin Ummu Haram, hadisin Anas ibn Malik. Su suka fara yaƙi akan ruwa. Shi yasa babba wanda ke kula da jirgin ruwa mai sunansa? Admiral. Ba admiral ake ce mashi ba? Da wani yare ke nan?
Da turanci ko? To asalin kalmar admiral larabci ne, ba turanci ba ne. Admiral shine amirul bahar. Amirul bahar shine shugaban teku wanda yake kula da yaƙin da ake a kansa. Da tura suka koyi wannan sakafar a wajen Larabawa, amirul bahar, amirul bahar, sai suka mai da shi mai admiral bahar, amirul bahar, admiral bahar. Shikenan sai zama admiral, admiral. Maka tambaye su mai admiral, mai component din wannan kalmar, sai ga ba za mu shi a turanci amirul bahar ne kuma mai admiral. To musulmi, Allah ya ba ku jirgi na ruwa saboda amfani da yawa da za ku yi da shi. Shi ne Allah ta'ala ce menene wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, da abin da mutane za su amfana da shi na wannan tafiyar tasa. Daga cikin amfanin jirgin ruwa shine kasuwanci, a ɗebo dukiya daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Kamar yadda za ka yi sayayya yanzu a ce maka shipping za a yi daga China, ha, India, Ingila, Saudiya, Eskimo, ina ina, duk wannan da suke kusa da ruwa, sai a yi babbar sayayya sai ga ta ruwa za su. To Allah ta'ala ya halatta muku yin kasuwanci a ina? A ruwa ke. Sannan daga cikin amfaninsa, yaƙe-yaƙe da ake yi a ruwa. Shi ne za ga sojoji yanzu suna kowa za a ce sai ka iya ruwa sa'an za a ɗauke ka mai aiki, saboda in ta ɓaci a kan ƙasa a koma ruwa. To duk sojan da za ka ga an ce bataliya ce, sai ga sojojin ma kala-kala ne. Akwai waɗanda su ‘yan ruwa ne, sojojin mai ruwa su ne waye? Navy. Saboda ku zama kuna da talent. Amma sai ga musulmi yanzu bai iya ruwa ba, in an je dumbul-dumbul haka zai fada. Yana da kyau ka iya ruwa, siyaha da sibaha, ka je yawon duniya ka iya ruwa. Wani abokina da muke harkar noma da shi ya je da taki da iri kusan trailer uku a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, ba zan faɗi sunanta. To sai ya raba ma ƙauyawa manoma a yi noma a dawo mai da su, shi zai sayi wannan amfanin, zai baka taki da iri ka je ka yi noman ka kawai sai. To dai ba mu wani sai je sayar, ya je ƙara aure, buƙatar bahaushe ke na ƙara aure. Yayin da aka zo ana tambayarsa gona, sai ce zo mu ci. Kullum aka tambaye shi gona, ce ba matsala. Ranar da aka matsa mai ce mu je. Ana zuwa bakin ruwa sai faka mashin, ya ce riga da ya tsalle tuma sai fada ruwa, sai da kusan minti 5 bai ɗago ba. Yana ɗagowa sai ce Alhaji shigo mu je. Ya ce mu je ina? Ya ce mu je ka ruwa na mana, ai ta ruwa ake zuwa. Ya ce yanzu wannan rashin mutuncin za ka mu, ka san ban iya ruwa ba, za ka ce in faɗo ruwa. Ya ce to Alhaji kai ka matsa sai an je gona, ka zo mu je yanzu inda ake fama. Sai shi kenan, Allah na kallon ka. Sai Allah ya sa wanda wannan zuwa da shi da aka yi bakin ruwa dalili ne za a mai cewa a bashi labarin ruwa sun cinye gonan nan gaba. Shi kenan kuma ka ci an yi ambaliya, wannan ruwan ya lalata gona, shi kenan ya ci banza. To ka iya ruwa, ka iya ruwa duk inda kake, saboda ya daga cikin bimayen fa'un nas. Sannan daga cikin bimayen fa'un nas akwai ma'adanai a cikin ruwa da ake samuwa, dukiya ce. Ana samun ma'adanai masu tsada a ƙarƙashin ruwa, ya zama dukiya ce da a zo a sayar. Haka ana samun kuma me yake da suna wuta ta lantarki da ake amfani da ita. Wai wutar lantarki Najeriya ba ruwa take ba? A ruwa take, tare cewa akwai makamashin da za a yi amfani da shi wanda ma ba ruwan ba. To kaga bi mayan fa'un nas, ruwan ma suna cikin abin da su taimaka maka. Sannan daga cikin abin da ya taimaka maka a ruwa akwai samun dukiya ta kifi za a samu a cikin ruwa, a zo a sayar, a ji a kamo me yake suna ayu, a kamo wane ne duka ruwa. Sa'annan kuma kuna iya amfani da wannan ruwan wajen amfani da shi don shayar da mutane, ku yi tsalkake wannan ruwa ɗin, ku tsaftace shi, ku ba mutane su sha.
Duka daga cikin bima yanfa'un nas. An fahimta? Sai Allah ta'ala ce kuma wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah ta'ala sauko muku na ruwa daga sama. Ruwa daga sama Allah ta'ala yake saukar da su, su zama masu amfani gare ku. Shine sai ake adafin wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'i, abin da Allah ta'ala saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa bayan ta mutu. Wannan ruwa da za sauka akan ƙasa, ga tana a tsage, kana ganin yanzu ta bori ta tsatsage, solid clay ta tsage saboda ƙarfinta, saboda babu ruwa a cikin yanzu ta mutu. In akwai ruwa ba za ka ta daddare ba, amma wannan dare wadda kaga ke ganin taɓo na yi alama ne cewa babu wani alamar ruwa a cikinta. Saboda ruwa, component na ruwa, abin da ya haɗa ruwa hydrogen ne guda biyu da mai oxygen. Haka ne? Da hydrogen da oxygen su suke samar da ruwa cikin taimakon Allah subhanahu wataala. To yayin da ya zama cewa a cikin wannan ƙasar akwai wasu sinadarai irin su aluminium, irin su chlorine, irin suwa irin suwa da suke ƙasa, sinadarai ne waɗanda su kuma ba sa iya rayuwa ba tare da sun tabbatar da caji ɗinsu ba. Za ka iya ganin a ce aluminium, a ce maka Al3 plus ko? To wannan 3 plus ɗin yana lakin na wasu elements ne, wasu sinadarai da za su sa ya zama tetrahedral in shape, ma'ana ya cika wannan ƙa'idar tasa. Rashin su sai ka ga sun daddare saboda sun babu su a tare da juna, sai separating, kaka ƙasa ta dare. To da za ka sami yanzu aluminium oxide, aluminium oxide kaga akwai oxygen kina a cikinsa. To yayin da Allah ya saukar da ruwa daga sama, sai zama hydrogen 2 oxide sun sauka. To ana zuwa sai a samu dissociation, ma'ana rabuwar wannan element da ya sauka na hydrogen 2 da kuma wannan O ɗin, sai hydrogen ya tafi gefe, OH su tafi gefe. Wannan aluminium oxide ɗin ake nema, to yanzu aluminium plus ne a wajen. Aluminium plus yana buƙatar caji ɗaya kenan, sai ya nemo hydrogen ɗaya daga cikin wancan ya yi dissociation ɗinsa, sai hydrogen ya zama acidic a ƙasa. Shi kuma abin da ya rage OH minus sai ya haɗu da wannan Al3 plus ɗin, sai su haɗu sai zama mai aluminium oxide. Sai ka garu ƙasa ta dawo ta haɗu waje ɗaya, tana haɗuwa sai ta ba da damar yanzu fitar amfani daga ƙasa. Kun gane ko ba gane ba?
Ka watsa mutane a duhu.
Ba ku gane ba? To tunda ba gane ba, alimahu man alimahu wajahilahu man jahilahu, mu je zuwa.
Na'am.
Ku gane kawai Allah na sauka da ruwa daga sama, ruwa su fita, amfani ya fita, shikenan.
Gare ya bihi al-ardu wa basta fiha.
A haka za mu ci kudinka a boko, ka kai mu gonar ka mutsa muna mana turancin kana da baka gane ba, mu ce miliyan 10 za ka kawo. Miskini tun da bai sani ba dole ya kawo. A baka ingantaccen taki, a baka turanci, ka san cuta sai dan boko. In dan boko na san cutar ka ba zai gaya ma da Hausa ba, da turanci zai dinga magana. Ya ce kaza, ya ce kaza, ka kasa gane inda aka dusa, kuma ga abubuwan kusa da kai. Dan boko ya dinga ce ma ba potassium, me potassium? Ce oho, ce ba za ka gane ba ne, ya cuce ka kawai a wuce. In yi so ma wayo ce kanwa kanwa kawai ya sha toka. Allah ta'ala da ta da mu.
Amin. Wa basta fiha.
To sai Allah ta'ala ce wa basta fiya min kulli dabba. In Allah ya saukar da ruwa daga sama, ƙasa ta rayu, to akwai ajiyayyen kwai na wasu dabbobi da suka aje lokacin ƙyanƙyasa sabi ba, sai an samu moisture, an samu danshi, an samu ruwa. To yin aka haɗu da wannan sai ga Allah ta'ala fitar da su. Kamar yanzu ƙadangare zai je ya kwai ya bashi ina ya birne. Muna yara sai mu je mu tattauna, mu tattauna, mu ɗauko kwan ƙadangare mu fasa. Haka ne? Kwaɗo shi ma je ya kwai haka. To amma in Allah ya sauka da ruwa daga sama, ga fara, ga wane ne, ga filfili duka hawainiya ko? Allah na kawo ruwa, ƙasa ta yi conceiving ɗin ruwa, ta shi gina sai Allah ta'ala fita da waɗannan kuma halittun su kuma su fara tafiya a bayan ƙasa. Kun gane yanzu? Kun gane yanzu? Sauran bayani sai an haɗu a inda za ka biya kuɗi.
Tasrifin riyah.
Wa tasrifin riyahi, tafiyar da iska da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Jirgin ruwa inda iska ke kaɗawa ne yake kaɗawa.
Iska da kake gani Allah ta'ala tafi da shi, iska kala huɗu ne. Akwai iska ba arewa, ba arewacin iska, akwai kuma ba kudancin iska. Ma'ana iska wanda ke zuwa daga arewa ya yi kudu, yana tashiwa daga alƙiblar gabas ta ɓangaren arewa ya danna ɓangarancin kudu. Sa'an akwai mai tasowa kuma daga alƙiblar kudu ya danna ina arewa. Kowanne da irin siffarsa da kuma irin sigarsa da abin da ke ɗauke da shi. Akwai iska busasshe, akwai iska kuma ɗanye. Kun fahimta? Wanda ke ɗauke da mai danshi a cikinsa. Shi ne za ka ce maka diyu yana zuwa da mai yake da suna da danshi a cikinsa, wanda ake iya trafin ɗinsa a ce har za a iya amfani da shi, ko ya zama ba ruwa ba ne, amma iska ne Allah ta'ala ke korowa domin nuna wani amfanin gona ɗin shi kuma. Wasu kuma Allah ta'ala na turar iska busasshe domin bushewar amfanin da kuke da shi na abinci da kuka samu. Ko kuma Allah ya turar iska wanda yake ɗauke da bushewa cikinsa domin ya yi pollination, ma'ana a ɗebo irin wannan amfanin iska ya kaɗa shi sai ya je ya faɗa cikin wani amfani, kamar abin da ake ce ma cross pollination. Mangwaro kaga wannan yana namiji ne amma yana da me, yana da hure, amma wancan kuma mace ce shi ba shi da me, ba da hure. Sai Allah ya kaɗo wannan hure ɗin a cikin iska, sai wannan mangwaro ita kuma ta karɓa ta ciki, sai ya nuna ta sha. In kana so kuma kaga wannan masara ce, nan kuma ba ta haihuwa, nan tana haihuwa, sai Allah ta'ala ya kaɗo iska sai ya kaɗa wannan hure ɗin, sai ya faɗa cikin stigma da antsa na wannan, sai shi kenan da ba ka ƴaƴan itaciya ka cika gode ma Allah subhanahu wataala. Duk da iska Allah ta'ala ke gudanar da wannan abu. Wa tasrifin riyah, Allah na sarrafa da iska dan amfanin wanda ba ku san iya amfani da Allah ta'ala zai sa muku a cikin wannan iska din ba. To sannan kuma wasahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard, Allah ya sauƙaƙe muku gajimare. Shi gajimare da yake sama Allah ta'ala ya sauƙaƙe muku shi ne saboda abubuwa da yawa. Daga cikin amfanin gajimare shi ne ya zama yana tafiyar da ruwa. Idan Allah ta'ala ya sa ruwa, gajimare ne yake haɗuwa. In ya haɗu sai Allah ta'ala ya saukar da ruwan ƙarƙashinsa, saboda gajimare rariya ce ta ruwa. Inda babu gajimare Allah ta'ala saukar da ruwa daga sama.
Wasu ba san gajin mare ba kira gizai.
Ba ku san gajimare ba? Hausa kanawa ce, to kai haƙuri bari muku Hausa garinmu. Girgije. Kasan Kano in na yi Hausan nan da ba sa ganewa, dole sai na koyi kananci na dinga musu. To sai nake tasirin karatu a Kano ya za na ga tsammanin Kano ake. Girgije. Shi ke nan gane. To, inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Suna can suna dariya.
Muna can muna bacin kana ba su da Hausa, mu ko mu da a ce mu na kabilu ko. To Allah ta'ala na sa girgije ya zama mai iya tare ruwa ne. In ya tare ruwa sai ya zama ba zai ruwan ba za su cutar da abin da suka sauka kansa. Da babu girgije to da in ya sauka ruwa suka sauka za su iya halaka da dukkan abin da suka sauka kansa. Amma sai Allah ta'ala mai da shi kamar girbal, kamar rariya mai iya tare ƙarfin wannan ruwan. Kun fahimta? To sannan kuma Allah ta'ala ya sauƙaƙe saboda gudanar da iska wanda tsuntsaye da jirage na sama za su iya tafiya cikinsa. Allah ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani shi ne ke sauƙaƙe sakhara, ya sauƙaƙe ma tsuntsaye yadda za su buɗe fukafukinsu. Ma yumsikuhunna illa Allah, ba mai riƙe su a saman nan su baje fukafukin su yawa Allah. To Allah subhanahu wataala kaɗai shi ke wannan musakhari bainas sama'i wal ard. Allah yana gudanar da shi tsakanin sammai da ƙasai, shi ne girgije ko gajimare jikanawa. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce duk wannan abun da ya faɗa la ayatin liqaumin ya'qiluna, akwai ayoyi, akwai wa'azi da izina ga masu hankali. Ku tsaya ku yi tunani a cikin halittun sammai da ƙasai da Allah subhanahu wataala ke gudanarwa tsakanin. Ba a banza Allah ta'ala halicci sammai da ƙasai ba. Allah bai halicce su don wasa ba, Allah bai ci halicce su don rashin aiki ba. Suna da hikima. Duk abin da Allah ta'ala ya yi akwai hikimar Allah subhanahu wataala a wajen halittarsa.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. يا الله كبام لافيا، الله كبام لافيا، الله كبام زمن لافيا، الله كيلوتا mu, Allah ka karɓa mana ibadar mu, Allah ka shirya mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka zama da mu lafiya da iyalanmu, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka ba mu arziki mai yalwa, Allah ka ba mu arziki mai yalwa, Allah ka ba masu marasa lafiya lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu wanda suke cikin damuwa da wanda ake bi bashi. Ya Ubangiji Allah ta'ala ka ɗauke musu, ya Allah ka ɗauke musu, ya Allah ka ba mu aljannarka, Allah ka ba mu aljanna madaukakiya, Allah ka ba mu aljanna madaukakiya. Ya Ubangiji Allah ka tausaya mana, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka tausaya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sadaka alquran.
Okay, to gobe sai a faɗa ko?